إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم, أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Cikin taimakon Allah yau muna yammacin Lahadi, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 2 ga watan uku miladiya ta 2025. Majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a aya ta 113. In Allah yadda yau kuma za mu fassara aya ɗaya ne insha Allah, aya ta 114, wa man azlamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa man azlamu, Allah ya ce wane ne mafi zalunci ne mimman mana a masajid Allah, kamar wadda ya hana masallatai ya ɗakin Allah, an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki a cikinsu, wasu fi kharabiha, kuma yayi ƙoƙari wajen ma rushe masallatayyan. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Allah ya ce waɗannan bai kamata su shiga masallatayyan ba face suna halin tsoro. Lahum fi dunya khizyun, Allah ya ce za su gamu da wulaƙanci a gidan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma za su haɗu da azaba mai girma a ranar lahira. Allah maɗaukin sarki bayan ya gaya mana irin tattauna ta faru tsakanin Yahudu da Nasara game da wane ne wai zai shiga aljanna. Yahudawa suna ganin su kai za su shiga aljanna idan banda su ba mai shiga aljanna. Nasara ma suka kaɗa baki suka ce su kai za su shiga aljanna idan ba su ba mai shiga. Allah maɗaukin sarki sai ya kore dukkan waɗannan bayanai da suka yi, sai ya ce a'a, masu shiga aljanna shine da suka miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki kuma suka kyautata ayyukansu, suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi abin da ya dace bayan imani, sun gwama ayyukansu na ƙwarai da imani da babu shirka a cikinsu. Allah ce su ne masu shiga aljanna. Abin ba buri ba ne, ba cika baki ba ne, abin yana da alaƙa ne da imaninka da ikhlasinka da kuma bin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya gama wannan bayanin, sai Allah ya ɗauko mana wata ƙadiyya sabuwa ta wani aiki da ya faru na rusa masallaci. Da aka ce rusa masallaci ba ana nufin kaɗai sai mutum ya zo ya samu ginin ya kwantar da shi ba. Allah sai ya gaya mana daga cikin rusa masallaci shine ka hana ambatan Allah a cikin masallaci. Sai Allah ya ce wa man azlamu, wai wane ne mafi zalunci ma a cikin mutane? Mimman mana'a, wa yafi zalunci ne ma? Wane ne mafi zalunci kamar irin mutumin da ya hana masallatayya ɗakin Allah an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a cikin masallaci? Kaga yana nuna mana kenan na daga cikin zalunci shine masallaci ya zama an hana ambatan Allah cikinsa. Ganan masallacin a gine amma ba ambatan Allah a cikinsa. Idan aka ce ambatan Allah ya shafi sallah, ya shafi karatun Qur'ani, ya shafi abubuwa da suka shafi ci gaban addini, ya shafi abubuwa da suka shafi ci gaban al'umma wadda bai saba wa tafarkin musulunci ba, dukkana daga cikin ambatan Allah. Da haka Allah ya ce dukkan wanda ya hana ambaci Allah madaukakin sarki a cikin masallaci, to daidai yake da ya rusa masallaci, saboda abin da aka asasa masallaci domin sa mafi ƙololuwa ka hana shi wanzuwa.
Allah ya ce bayan nan wasafi kharabiha, yayi ƙoƙari wajen ya ga ya ma rusa masallacin, ko dai ta hanyar rusawa na ido da ido a ga babu shi, ko kuma na rusa shi ta fuskar kin barin abubuwan da ya kamata su gudana a masallaci suke gudana. Allah sai to wa'annan mutanen da suka yi wannan aikin na hana ambaci Allah a masallaci, wannan aikin ya bayi zuwa ga rushe masallacin a zahiri ko kuma a baɗini, ula'ika, Allah ya ce wannan tawagar, ma kalahum an yadkhuluha illa khaifina. Allah ya ce bai kamata su shiga wa'annan masallatayyan ba fa face sai suna halin tsoro. Allah a nan yana ba mu labarin cewa dukkan wanda ya fidda mutane a cikin masallaci, ya ma rusa masallacin, yana ambaci Allah gadarar shi masallacin nasa ne ko nasu ne. Allah ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su kwantar da hankalinsu, za a wayi gari su da suka riƙe masallacin, za a wayi gari masallacin zai bar hannunsu ya dawo hannunku, ba za ma su iya shiga masallacin ba sai suna halin tsoro. Lahum, Allah ya ce bayan haka kuma ga wani albishir na bayan masallacin da suka hana ku shiga masallacin harami, bayan an kwaci ya dawo hannunku, ba za su iya shiga ba sai a tsorace. Allah ya ce ga kuma wani narko guda biyu da yake tare da su, lahum fid dunya khizyun. Allah ya ce za su haɗu da wulaƙanci a gidan duniya kafin ma su je lahira. Walahum fil akhirati azabun azim. Idan suka je lahira kuma Allah ce za su gamu da azaba mai girman gaske. Allah ka kiyashe mu. Dr. Sani Rijiyar Lemu a cikin littafinsa na tafsiri Fayataccen Bayani a mujallar na farko shafi na 126 ya ce wannan ayar da muka karanta, malaman tafsiri sun rabi gida uku a kanta. Wasu malamai sun kaci ayar tana magana ne akan Qurayshawan garin Makka wanda suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai shiga ɗakin Allah mai alfarma lokacin da aka zo sulhu Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebo tawagar sahabbai bisa mafarki da yayi, Allah yana mushi cewa la tadkhulul masjidil harama insha Allah aminina. Allah ya ce za ku shiga masallacin Allah mai alfarma kuna masu aminci, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Wasu a cikin ku za su yi malu tankwal, wasu kuma za su yi saisaye. La takafun, ba ku jin tsoron wani arne zai nuna muku dan yatsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebo sahabbai aka taho, sai da aka zo wajen da ake ce mishi Hudaybiya, Ziduwa. Kawai sai mushrikan garin Makka suka fito suka ja layi, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga ba. Kaka za a yi? Suka ce sai dai ya koma, a bana ba zai shiga ba, sai dai ya koma baɗi ya zo. Da ƙa'idojin da suka gindaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zalunci ana kai sulhu Hudaybiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga ɗakin Allah mai alfarma ba. Haka yana ji yana kallo ga shiga garin Makka, yana jin ɗuriyar mutanen garin Makka, yana kallo wani arnan zai zo ya wuce ya shiga yi bautar sa ya fito, kowa ma zai shiga ya fito, shi kaɗai aka ce ba zai shiga ba, wadda ba hana kowa ba sai shi kaɗai. Shi yasa Allah madaukin sarki to ya fi zalunci sama da wadda ya hana a shiga ɗakin Allah a ambaci Allah a cikin ɗakinsa. Wasu malamai suka ce to wannan ana nufin Qurayshawa ne, su ne suka yi zalunci na hana masallatai a ɗakin Allah ambaci sunan Allah a ciki lokacin da manzo Allah ya zo zai yi umararsa, Umar ta gagara aka su Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma. Wannan maganar daga cikin malaman tafsiri akwai da suka zaɓe ta, kamar Imam Ibn Kasir a tafsirinsa haka ya zaɓa a mujallar na farko shafi na 225, haka na Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir a mujallar na farko shafi 678, haka na Ibn Arabi ya kawo wannan magana a cikin Ahkamul Qur'an a mujallar na farko shafi na 50. Ibn Kathir ya ƙara da cewa wadda ake nufi da wannan mutanen su ne Qurayshawan garin Makka, kuma abin ya faru ne a Sulhu Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebo jama'a, ya ɗebo hadaya da idan aka yi umara za a yanka wannan hadayar. Suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka hadayarsa a Diduwa, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ne wata magana mai ratsa zuciya mai abar tausayi. Manzo Allah yake cewa babu wani mutumin da ake hana shi shiga wannan ɗakin, kowa yana zuwa a bashi ya shiga. Wani ma zai ga wanda ya kashe babansa ko wanda ya kashe ba dan uwansa ya taho zai shiga ɗakin, a kaman gurbin da muke ɗin nan ba zai hana makashin babansa ko makashin wansa shiga ɗakin ba, dan ya san zai zo waje mai alfarma ne. Sai mu da ba laifi muka wa kowa ba, mun zo za mu shiga mu ibada mu fita, a hana mu. Suka ce ba za mu bari ka shiga ba.
Manzo Allah ya ce me laifi na? Suka ce ai ka kashe iyayenmu, ka kashe yayyenmu, ka kashe kannanmu a yaƙin Badar da muka yi da kai, da haka kuma mu ƴan uwansu da muka rage ba za mu bari ka shiga ba. Wannan ne fa laifin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce yayi, suka hana shi shiga garin Makka. Shi yasa Allah ya ce to wane ne yafi zalunci sama da mutumin da ya hana a ambaci Allah a waje mai alfarma kamar masallacin harami, kenan Qurayshawan garin Makka. Har ma Ibn Kathir yake cewa wasu malamai, shine magana ta biyu da za mu ji, ya ce sun zaɓi cewa Nasara ne suka ruguje ɗakin Baitul Maqdis kamar da za mu ji. Yace wannan magana a ɗauki cewa Qurayshawan garin Makka da suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga ɗakin Makka shine wannan aya take magana akai. Yace shi yafi dacewa saboda wani zalunci ne sama da a ce kowa ya shiga an hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai bautawa, kuma Qurayshawan sun san wannan ɗakin ba ɗakin Lata da Uzza da Manata ba ne, sun san ɗakin na Allah ne, annabin sun san annabin Allah ne. Bayan sun kore shi kuma ya zo zai yi bauta ya ambaci mai ɗakin a jikin ɗakin, suka ce ba zai shiga ba. Yace wani zalunci ne kuma sama da wannan aka yi wa ɗaki cikin ɗakunan Allah. Ibn Kathir ya ce shi ya fa zaɓa akan wannan. Yace kuma sannan suka mamaye gurbin ababen sha'air, ababen da ake gane alamomin bautar Allah a jikin ɗakin, suka mai gurabensu da gunkuna, suka mai gurabensu da gumaka, aka sa Lata, aka sa Uzza, aka sa Manata, aka sa gumaka guda 360 wadda asali ba su ya kamata a kira a jikin ɗakin ba. Ya kamata a ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Su kuma ba sa yadda mutum zai taho tsirara, mace za ta taho tsirara ta dinga ɗawafi a jikin ɗakin Allah tana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka tamliku wa ma malaka. Suka ce Allah sai wani abokin tarayya da kai kai yadda da shi a maka tarayya da shi. Yanzu suna cewa wannan gunkin abokin tarayyan Allah ne, wannan gunkin shi ma Allah ne, bayan Allah bai yadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai dace ana zage ɗakin Allah tsirara ba. Idan mace ta daga garin su da kaya a jikinta, Qurayshawan garin Makka za su ce to kin zo da kayan da zaki dawafi da shi? In ta ce eh, sai su ce sabo ne? Eh sabo ne, kawo mu gani. Idan suka ga sabon kaya ne su ce to ki sa a jikin ki dawafi da shi. Idan ba ta zo da sabon kaya ba sai su ce to ga kayan haya ki biya ki ɗauka ki dawafi ki ajiye mana. In tana da kuɗi ta ɗauki haya, idan ba ta da kuɗi sai a ce ki cire kayanki tsirara haifuwan mahaifiyarki ki dawafi ki zagaye ɗakin Allah tsirara, kai ma namiji haka. Wannan abin da ake yi ba a hana a yi ba, sai manzon Allah da ya zo zai yi labbaik Allahumma labbaik ne aka hana shi. Shi yasa Ibn Kasir ya ce wannan magana ta fi dacewa da a ce da Qurayshawan garin Makka ake, saboda ba wanda ya kai su zalunci dan sun hana ambaci Allah a jikin ɗakin wanda dama na Allah ne. Har ma Ibn Kathir yake cewa wannan abin da suka yi yasa Allah madaukin sarki ya ce sai ya azabtar da su, dan abin da suka yi sun cancanci Allah ya azabtar da su dan laifin da suka yi babba ne. Suratul Anfal 34, wa ma lahum alla yu'adhibuhumullah.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibuhumullah, wai menene yasa Allah ba zai azabtar da mutanen garin Makka ba? Me zai hana Allah azabtar da su? Ai babu. Kaman ka tambayi Allah, ya Allah me suka yi kake cewa babu abin da zai hana ka azabtar da su? Sai Allah ya ce wa hum yasudduna anil masjidil harami, alhali sun katange manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga zuwa ɗakin Allah mai alfarma. Annabi ya zo, har ya zo Hudaybiya, ya zo Ziduwa, suka ce ba zai shiga ba. Allah ya ce me yasa ba zan azabtar da su ba saboda irin wannan mummunan aiki da suka yi? Wa ma kanu awliya'ahu, Allah ya ce kuma ku sani su wayannan Qurayshawan, wayannan mushrikan, Allah ya ce ba su ne majibinta lamarin ɗakin ba.
Ba su suka cancanta su kula da ɗakin ba, ba su suka cancanta su yi bauta a jikin ɗakin ba. Allah sai ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Kusan da cewa majibinta lamarin ɗakin, wanda suka cancanta su kula da ɗakin, wanda ya dace su yi bauta a jikin ɗakin, su ne masu kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce kada su yi shirka, ba sa yi. Allah ya ce su yi da'a, suna yi. Duk abin da Allah ya ce su yi suna yi, abin da Allah ya ce su bari suna bari. Su ya kamata ce suna kula da ɗakin, ba wancan arnan ba. Walakin aktharuhum la ya'lamuna. Allah ya ce sai dai abin mamaki, da yawa da yawan su ba su san da haka ba. Shi yasa Allah ya ce sai na azabtar da su saboda wannan gagarumin ta'addanci da suka wa manzon Allah. Shi yasa Ibn Kasir ce da su Allah yake a wannan wajen. Still in muka yi suratul Tauba aya ta 17, ma kana mushrikina
ما كان للمشركين أن يأمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر.
Na'am.
أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah da kanshi ya ce baya so wani arni ya kulan masa da ɗaki, wani arni ya share masa ɗaki, wani arni ya gyara masa ɗaki. Allah ya ce baya so. Allah ya ce ma kana lil mushrikina, bai dace ga dukkan wasu mushrikai ba, an yi amuru masajidallahi, su tsaya suna ƙoƙarin raya masallatayya na Allah. Allah ya ce bana so. Shahidina ala anfusihim bil kufri, Allah ya ce wanda su da kansu sun shaida da kansu da kansu cewa su fa kafirai ne. Allah ya ce bana so. Mutum bai yi imani da mai ɗakin ba, to wani shara zai zo ya wa ɗakin mai ɗakin? Ba amfani yayi. Allah sai ya ce ula'ika habitat a'maluhum. Allah ya ce wannan arnan da kuke gani, wanda suna ganin kamar suna shayar da alhazai ruwa, suna yi wa ɗakin Allah shara, suna gyara tautau, suna yin kaza, suna yin kaza. Allah ya ce gashi dai kamar suna abu mai kyau na kula da ɗakin. Allah ya ce amma ba na son su kulan min da ɗakin. Duk wannan abin da suka yi, inda musulmi ne, Allah ya ce zan bashi lada. Amma su da suka yi, Allah ya ce habitat a'malum, aikin su da suka yi wanda inda su imani zan ba su lada, Allah ya ce duka na rusa aikin. Wa fin nari hum khalidun. Allah ya ce kuma cikin wuta za su dawwama babu ranan fita. Wannan maka kenan babu ruwan Allah da wani arni ya zo yana kula da ɗakinsa, Allah baya so. Ka yi imani farko tukunna kafin ka zo magana ɗaki. Ba ka yi imani da mai ɗakin ba, ko me amfanin gyaran ɗakin? Babu. Allah maɗaukin sarki ya kira su da sunan yankan su ƙarara, kuma ya kira cewa sun katange daga shiga ɗakin Allah. Allah kuma ya musu zargi mummuna. Allah ya ce wallahi haƙurin da manzon Allah ya a Hudaybiyan nan, da zaman da sahabbai suka yi a Hudaybiya, Allah ce da Ubangiji ya ba da dama a shiga garin Makka, Allah ce wallahi da za a shiga ai kan mai uwa da wabi, kuma sai an buɗe garin da ƙarfi, kuma sai annabi ya yi bauta a ɗakin Allah. Amma da ya ɗaya Allah ya sa ya hana, saboda akwai su da suka yi imani a cikin garin, in suka bayyana imaninsu za a kashe su. Sun yi haƙuri sun zauna suna bautar su a cikin gida, kafirai ba san sun musulunta ba, sahabban annabi da annabi ba san da su ba, kada a ce su shigo da ƙarfin tuwo su shigo barna ta faru. Shi yasa Allah ya ce kawai yasa aka ci ayi sulhu koma mu je suratul Fath.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Allah madaukin sarki a cikin suratul Fath aya ta 25 Allah ya ce humul ladhina kafaru. Ka ji irin kalmar da Allah ya musu, Allah ya ce humul lazina kafaru, su ne dai waɗannan arnan, wasaddukum anil masjidil harami, kuma suka katange ku daga shiga masallacin Allah mai alfarma na harami, alhali a lokacin da suka hana ku fa wal hadiya ma'akufan. Allah ya ce hadaya da kuka taho da ita, Allah ya ce kun tsare ta, kun ɗaɗɗaure ta, kun masu da baibayai an yabluga mahilla. Allah ya ce sun hana a kai su gurbin da ya kamata an gama ibada a yanka su, su ne arnan. Walaula rijalul mu'minuna, Allah ya ce wallahi ba dan wasu mazaje muminai ba, Wa nisa'un mu'minat, da wasu mataye muminai ba, lam ta'lamuhum, Allah ya ce ba ku san su ba ya Muhammad kai da sahabbai, an taqauhum, gudun kada ku je ku taka su da yaƙi ku kashe su, fatusibukum minhum ma'aratun bighairi ilm, sai zamanto aibi ya same ku na sanadiyan barnarsu da kuka yi. Allah ce da na ba ku izini an shiga garin Makkan a kankancin yawan ku da suke gani, ai ba ku kuke yaƙin ba, Allah ne yake yaƙin. Allah zai ba da nasara a buɗe garin Makkan da kankantan ku da ƙarfin izzar Allah. Amma sai Allah ya ce kar a yi haka, a koma. Wayannan mutanen kamun shekara annabi ya dawo fa Fathu Makka duka za su samu su bar garin su koma Madina. Kuma annabi zai shigo, ba zai buɗe garin da ƙarfin tuwo ba, za a yi sulhu, annabi zai kori mutanen garin, wanda za su musulunta su musulunta, ba sai an kashe kowa mai imani ba. Wannan yasa Allah ya ce a haƙura a koma gida, amma ba wai dan ba za a shiga garin ba ne ba, annabi za su yi shiga garin. Wannan shi fahimta ta farko, cewa su ne man azlamu mu shigan garin Makka. Fahimta ta biyu, wasu malamai suna nufin, suka ce a nan Allah yana nufin wa man azlamu, wane ne fi zalunci ne sama da kamar mutumin da ya hana masallatai a ɗakin Allah ambaci Allah? Wasu malamai suka ce nasara ake nufi. Nasara sun taimaka wa Bukta Nassar wajen rufe masallacin Baitul Maqdis, inda ake ce masa Qudus a yau. Nasara sun taimaka wa Bukta Nassar wajen rufe masallacin Qudus da kuma hana muminan Banu Isra'ila yin sallah a cikinsa. Wannan su Allah yake nufi a wannan ayar. Malaman da suke da wannan fahimtar suka ce saboda in mun kula ayoyin da muka karanta tun daga aya ta 111, 112, 113 jiya, duka ana magana akan Yahuda Nasara ne. To kaga kenan da Allah ya ce wa man azlamu, sai suka ce adafi ne akan waccan magana da Yahuda Nasara ake ba da mushrikan garin Makka, tunda siyakin magana ne akan Yahuda Nasara, sai suka ce to Nasara na ake nufi saboda sun taimaka Bukta Nasir wajen hana shiga, wajen ruguza a masallacin Qudus da kuma hana musulman Banu Isra'il yin sallah a cikin. Ibn Jarir Tabari, Sheikhul Mufassirin, wannan shine abin da ya zaba a cikin tafsirin sa, mujallad na 2 shafi na 422. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an shi ma a mujallad na 2 shafi na 68 ya ce wannan ayar ta sauka ne akan Buktanasir da kuma Nasara da suka taimaka masa wajen ruguza Baitul Maqdis da kuma hana Yahudawa su yi sallah a ciki. Ibn Abbas yake cewa ma'anan ayan shine Allah madaukin sarki yana mamaki, mamaki ma Allah yake, kaman ka ce wa man azlamu, Allah yana cewa abin mamaki, wai wane ne ma yafi zalunci kamar mutumin da ya hana ambaci Allah a masallaci ɗakin Allah, ya yi ƙoƙari na rusa ma ɗakin gaba ɗaya, ginin Baitul Maqdis fa Yahudu Nasara kai suka rusa tare da Buktanassir. Allah sai yake mamaki, wadda kuma su Nasara suna girmama ɗakin. To ya aka yi abin mamaki ɗakin da kuke girmamawa za ku goya wani baya ya rusa shi? Abin ba mamaki? Kamar mu ne a ce yanzu mun zauna a nan mun yi tafsirin nan, kawai mun tashi a karatu kuma sai mu ci jama'a kowa ya je ɗauko digarsa, mai guduma ya kawo guduma, mai adda mai koma mai kawo abin da zai kawo, za mu rusa masallacin nan. A ce saboda mu ce kawai za mu rusa shi ne saboda ba amfanin zaman shi, wanda mu rusa. Ina za mu yi tafsiri gobe? Akwai hankali a rusa mun nan? Akwai abin, akwai ban mamaki in mun gama karatun ci a rusa wannan masallacin. To shine Allah ma yake mamaki, ya za a yi suna girmama ɗakin amma su rusa shi? Su kuma sun rusa ne saboda adawa da Yahudawa. Nasara, kamar yadda na faɗa jiya, idan za su yi taron dangi ma annabi za su haɗa kai, amma idan su ya su ne suna adawa da juna. To saboda adawar da suke da Yahudu sai suka taimaka Buktanasir wajen rusa Baitul Maqdis, tunda Yahudawa suna bauta a ciki, duk da fa su ma suna bauta kuma sa gina ɗakin. Sai abin yake bawa Allah madaukakin sarki mamaki. Al-Qurtubi yake cewa kuma tun daga rusa wanda Buktanasir yayi da taimakon Nasara ba a sake gina ɗakin Baitul Maqdis ba, har sai da Sayyidina Umar ya hau mulki bayan rasuwar Sayyidina Abubakar Siddiq, shine ya je ci garin da yaƙi, ya sa aka gina Baitul Maqdis. Duk a lokacin fa nan a rushe. In aka ce rusawa, na fi rusawa na rusa garun gaba ɗaya, a maida wajen flat. An gane?
Ibn Kathir da ya kawo wannan magana ta biyu, duk da ba ita ya zaɓa ba, sai yake cewa an samu magana daga Mujahid, ya ce Nasara lokacin da Bukta Nasir ya zo zai yaƙi a Baitul Maqdis ya rusa shi, ya ce Nasara sun goya masa baya har ma ya zama da ya rusa ɗakin, saboda su suna adawa da Yahudu, Yahudu na bauta a ciki, sai suka dinga ɗiban ƙazanta da bola da datti suna zubawa a cikin ɗakin bayan an rusa ɗakin. Imam Suddi yake cewa a lokacin da aka rusa ɗakin, bayan bola da ƙazanta da datti, hadda ma mushe suka dinga jefawa a ciki. Hadda mushe, sai su ɗauko mushen akuya su wurga a ciki, mushen jaki su wurga a ciki, saboda wai su ƙara baƙantawa Banu Isra'ila rai, su ƙara baƙantawa Yahudawa rai, saboda suna bauta a ciki, su kuma suna faɗa da Yahudu. An gane magana ta biyu? Malamai na uku su kuma suka ce a'a, ba ana magana akan mushrikan garin Makka ba ne, ba ana magana akan Nasara ba ne, ana magana ne akan dukkan wani mutum da zai zo, kuma shi waye, kuma kowane masallaci ne ma zai zo ya rusa. In dai aka ce wannan masallaci ana bauta, ya zo ya rusa, ya ce shi Allah yake nufi a wannan ayar. Ba wani mushrikan garin Makka ba ne, ba Nasara ba ne. Hujjar su a nan suka ce idan muka kula da siyakin ayar, da Allah zai kawo magana akan masajid sai kawo ta da sigan nakira. Inda ana maganan wani masallaci ne sananne, za a kawo ta da siga na ma'arifa, sai a ce mana al masajid, za ka alif da lam a jikin masjid din. Amma tun da ya zo da nakira fi siyaqin nafi fata'um, da haka ya shafi kowane masallaci kawai ake nufi. In dai mutum ya zo ya rusa masallaci, to kawai shi Allah yake faɗa a wannan ayar, ba sai Baitul Maqdis ba, ba sai masallacin harami ba. Wanda shine ikhtiyar Ibn Atiyya a cikin littafin sa na tafsir al-Muharrar al-Wajiz, mujallad na farko, shafi 199, da kuma al-Qurtubi shi ma ya zaba ka a cikin tafsirin sa, juzi na biyu, shafi na 20 da shafi na 68. A sannan akwai magana ta huɗu, ita kuma tana cikin asbabun nuzul na Imam Suyuti ne a shafi na 35, ya ce wannan ana nufi ne akan, ba Allah yana magana ne akan sulhu Hudaybiya ba, Allah yana magana ne akan farkon annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi da annabta, bayi da ƙarfi, su da sahabbai kuma ba su da yawa. Annabi asali a karan farko yana zuwa cikin harami yayi bautar Allah. Da aka ga Annabi ya fara samun followers, Abubakar ya musulunta, Ali bin Abi Talib ya musulunta, wane ya musulunta, wane ya musulunta. Da suna ganin shi kadai ke sallah, sai aka fara ganin wasu sun fara joining. To sai mushrikan garin Makka suka ce, dakata ya Muhammad, sallan da kake a wajen bautar mu ba ma so ka daina, kar ka sake zuwa kana wani abu da sunan sallah a nan, ba ma so. To sai ya ce wannan abin shi ake nufi a wannan wajen, ba wai ana nufin Hudaybiya ba ne. Shi yasa ma kuma da siyakin ayar kuma zai iya ɗauka. Allah ya sa mun gane. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin Ahkamul Qur'an, mujallad na farko, shafi na 50, ya ce idan muka duba dukkan ma'anonin ma fa ayar za ta iya ɗauka. Ko dai a ce Qurayshawan da suka hana Annabi shiga lokacin da ya zo umararsa, ko dai mu ce Nasara da suka taimaka wa Bukta Nasir wajen rushe ɗakin Allah na Baitul Maqdis, ko kuma ce a dukkan wanda ma ya rushe ɗakin Allah, ya ce dukkan ma'anin za ma su ya ɗauka. Kawai dukkan mutumin da ya hana a bauta wa Allah a jikin ɗakin Allah, ko ya hana a bauta wa Allah a masallaci, ko ya hana wani abu na ibada da shari'a ta yadda da shi a yi a masallaci ya hana, to ya zama cikin wanda suka rushe ɗakin Allah. A sannan wannan maganar kuma na cewa duka ma'anin guda huɗu aya tana iya ɗauka shine ikhtiyar na Sheikh Nasir Sa'di a cikin Taysir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, shafi na 56. A sannan Al-Qurtubi ya ce a wannan ayar akwai wasu abubuwa da za mu fahimta. Abu na farko shine nuna muhimmancin sallah. Annabi ya zo zai yi sallah a masallaci a farkon musulmi, ka ɗauki magana ta huɗu kenan, ya zo zai sallah a masallacin harami aka hana shi. Allah maɗaukin sarki a take ya kawo jan kunne game da dukkan wanda suke yin wannan aikin na hana mutane sallah a masallatayya, to Allah ya ce sai na wulaƙanta su a duniya, sai na musu azaba mai girma a lahira.
Kenan ba daidai bane ka zo ka hana mutane su yi sallah a masallatayya. An gane? Me yasa? Saboda sallah tana daga cikin afdalul a'mal, tana daga cikin ayyuka masu girma, ayyuka masu daraja a cikin musulunci. Hana yin sallah a masallaci yana daga cikin babban zunubi a wajen Allah, saboda kaman yanki alaka ne tsakanin Allah da bayinsa, da kuma hana wata sha'ira, wata alama bacin alamun aikin alamun ibadar Allah su dinga wanzuwa. In mun kula ayar, Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a, sai ce masajidallah, masallatan Allah. Da Allah ya ce masallatansa na Allah, malamai suka ce an samu kusan ittifaki na malamai cewa duk mutumin da ya gina masallaci ya ce to yanzu wannan masallacin a dinga sallah a ciki, a yi asbahi, a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha'i, daga lokacin da ka gina masallaci aka fara sallah ya zama ba naka, ya zama na Allah. Kisa Allah ya ce masajidallah. Wannan masallaci akwai wanda ya gina shi ko? To yanzu ba nashi bai, na Allah ne. Shi yasa Bukhari, Imam al-Bukhari a cikin Adab al-Mufrad yayi babi sukutun babun babu laifi a kira masallacin wani, amma ya sani fa suna ne kawai, na Allah ne. Wa annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida, lalle tabbas masallatayya fa, sai Allah ya ce na Allah ne. Na waye? Kamar transformer nefa ne ai, daga ka kuskura ka siyo da kuɗin ka sun sa ma wutar su, ya zama nasu. Masallaci haka daga ka gina shi an fara sallah, ba laifi a ce masallacin wani, amma ba naka bane, na Allah ne. Ya zama mallakar Allah yanzu kawai. Shi yasa manzo Allah ya ce man bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah masallaci kamar sheƙa tsuntsu, Allah zai gina mishi kwatankwacin sa a gidan aljanna. Kana gina masallaci kawai zama na Allah. Yadda za a zo a bada shawara, babu laifi kai ma ka bada shawara, amma maganan ka ce na wane fa, rufe kofofin ka fasa ta cikin gidanka ka sa mai kujeru da kafet. Amma matuƙar ka bar ƙofofi ana shigowa ayi Allahu akbar, ba naka bane. Allah ya sa mun gane. A sannan Allah sai ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Annan nan ko dai mushrikan garin Makka da suka hana Annabi shiga masallacin harami, Allah ya ce da sannu za a zo a kwaci, ba za su iya shiga ɗakin ba face suna a tsoraci. Ko dai nasaran da muka faɗa sun rusa Baitul Maqdis, sun kori Yahudu, su ma dai za a wayi gari za a zai bar hannunsu, ba za su shiga ɗakin ba sai a tsorace. Wannan kaman Allah madauki sarki na wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai albishir ne cewa su kwantar da hankalinsu. Haramin da aka kore ku ana aka hana ku shiga, za ku zo ku shige shi, har za ku ma yi ƙarfin da duk arnan da ya kore ku yanzu ba zai iya shiga ɗakin ba face a tsorace, saboda ku za ku mallaki abin. Albishir ne na bai faru ba, amma Allah ya faɗa kuma wallahi ya faru. In ba ku manta ba, lokacin da aka yi fatuhu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo garin, duk arnan guduwa suke suna kulle ƙofa. Annabi ya zo ya hau kan doran matattakalan ɗakin Allah mai alfarma, ya sa sandar shi ya dinga zungure wannan gumaka yana cewa ja alhaqu wa zahaqa albatil, gaskiya ta zo, ƙarya dole ta tafi. Annabi ya ce yau me kuke tsammanin zan muku? Da suka ji manzo Allah ya fara magana, suka taru suka ce dan dan uwa, ai kai mai karamci ne, ba ma tsammanin kana rama mugunta da mugunta, kana afuwa ne kai rangwame. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to zan gaya muku irin abin da Annabi Yusuf ya ga ƴan wasu, la tathriba alaikum al-yawm, ba ku abin zargi a yau, yaghfirullahu lakum, ina fatan Allah ya yafe muku, ku je ku, na yafe muku abin da kuka min na korata da kashe min mutane na da ci min mutunci da azabtar da wasu da ƙwace dukiyar mu, din na yafe muku. Suna yin kwana suka dawo suke kalmar shahada. Kaga an wayi gari abin da Allah ya faɗa cewa za su shigo a tsoracen, dan da suka shiga gidajen suka dinga kulle ƙofofi, da suka ji manzo Allah ya fara wannan shelan, sai suka fara tinkaro ɗakin amma a tsorace, gani suke Annabi suna zuwa yasa duk a kashe su. Sai Allah ya ce ba za su shiga ba sai a tsorace. Albishir Allah ya kuma albishir in ya tabbata. Sheikh Nasir Sa'di a cikin tafsirinsa yake cewa ƙa'ida ce ta Ubangiji, dukkan wanda Yawa Allah wani abu mara kyau, musamman a abin da ya shafi wajen bautar Allah, ƙa'ida ce ta Allah, Allah sai ya ƙwace abinsa. Kaga asali wanda ya gina ɗakin Allah mai alfarma Annabi Adam ne, sannan Annabi Ibrahim. Mushrikai suka ƙwace, Allah ya ƙwato kayansa. Baitul Maqdis Annabi Adam ne ya gina, Annabi Dawud, Annabi Suleiman suka dinga ƙara jaddada ginin. Abu aka zo aka ƙwace, Yahudu suka ƙwace suna bauta, Nasara suka rusa da Buktanasir. Allah ya ƙara ƙwace kayansa a mulkin Sayyidina Umar. Ka'idar Allah ce kawai, duk lokacin da wannan abin aka ce na Allah ne, wani kaga yana ya zo yana cin kashi a wurin, wallahi ba shi lokaci, Allah sai ya ƙwace kayansa. Kada ga yanzu Baitul Maqdis bai hannun musulmai, one day one time sai ya dawo hannun musulmai. Wani alƙawarin Allah ne. Mushrikan da suka yaƙi manzo Allah suka kore shi a garin Makka da masallacin yana kallo, Allah da kanshi ya ƙwace mai da manzon Allah. Mu je Surat Tauba aya ta 28. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku da kuka yi imani. Yanzu Allah ya dawo yana magana akan masallaci mai alfarman da yawa manzon Allah albishir a Bakara cewa za su ƙwace. Allah ya ce to gashi an kwacen. Allah ya ce ya ku da kuka yi imani, innamal mushrikuna najasun. Allah ya ce kun ga mushrikan nan gaba ɗayan su, Allah ya ce datti ne, ƙazanta ne. Tunda kun ƙwace ɗakin, kun ƙwace masallacin, ya zama yana hannunku, ga dokata: fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Allah ya ce daga wannan shekarar tasu ta bana, kada a ƙara barin wani arne ya ƙara kusantan ma masallacin, ballantana ya karambanin cewa zai shiga. Wani khiftum ailatan, Allah ya ce idan kuna jin tsoron talauci, fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi, da sannu Allah madaukin sarki zai wadata ku daga falalarsa, in sha'a, idan Allah ya so. Inna Allaha alimun hakim, lalle Allah madaukin sarki mai cikakken sani ne kan duk ababen da suke faruwa. Allah ya sani an ƙwace, an yi kaza, duk Allah fa ya sani. Hakimun, kuma mai hikima ne da sanin Allah, Allah ya sa a tsaye tsara ka bar garin ya Muhammad, ka je garin Madina, ka yi wani zama, ka zo ka ƙara ƙwace ɗakin. In Allah ya so, ai annabi ba sai ya je ko ina bai, Allah zai ƙwace ba annabi. Amma akwai hikimar Allah na annabi ya bar garin ya je Madina, ya yi ƙarfi, ya tara sahabbai, a zo da sama da mutum 1000 a zo a karɓi ɗakin da ƙarfin tuwo. Akwai hikima. In yanzu ba a zo an karɓa da ƙarfi ba, kawai Ubangiji ya nuna wata mu'ujizar manzon Allah, ɗakin ya koma hannunsa. Ai su mushrikan ba za su na ganin annabi na da ƙarfin da za su ce inda yaƙi za yi, ai da hakan ba zai yi ba. Sai Allah ya ce to a zo a yi abin da za su ce inda shi za a yi, to shi aka yi. Kun gane karatun? Ai da abin da za su ce inda za a yi yaƙi, ai da ɗakin ba zai ƙwace hannu ba, haka za su faɗa ba. Sai Allah ya tsara to annabi ya tafi, ya je inda ba garin su ba ne, mahaifiyar shi ce can, mutanen ba mutanensa ba ne, amma zai je bakunta, su karɓe shi, su agaza mai, su taimaka mai, su haɗa kai da shi, su zo su yaƙi tsatsansa da nan ne mahaifarsa, a ƙwace ɗakin Allah. Akwai hikima cikin haka. In kuna ganin addinin ba na gaskiya ba ne, to ya wadda ba nashi ba suka karɓa? Kun gane? Ai ya kamata idan abu ba gaskiya ba ne, mutanenka suna iya goya maka baya kan abu da ba gaskiya ba don ƙabilanci. To amma idan wadda ba naka ba ya goya maka baya kan abu, ya tabbata abin cikakkiyar gaskiya yake da shi. Mutanen Ashabul Fil, Abraha al-Ashram da ya zo zai rusa ɗakin Allah, shi ma Allah ya tsare ɗakin, shi ma Allah ai bai bar shi ba ko? Ko mutanen garin Makka da ya zo ya yi kuma su ɗan saƙo cewa zai yaƙi ɗakin nan, su mushrikan fa da suka ƙi yadda da manzo Allah, ce masa suka yi, wannan ɗakin akwai mai shi, Allah ne, Allah babba shine mai ɗakin.
Mu ba za mu ya tsaya mu ba wannan ɗakin kariya ba, mu dai za mu kare dukiyoyinmu da dabbobinmu da gidajenmu, amma shi ɗakin akwai mai shi zai kare shi. Da haka idan ka ce za ka taɓa wannan ɗakin ka hana a yi bauta a cikinsa, suna fa'arna a lokacin da yake sun tabbatar da laifin ƙarfinsu ne ya zo, sai suka ce mai ɗakin zai kare ɗakinsa. Da haka duk abin da za ka yi, mu mun san mai ɗakin zai kare ɗakin. Shi kuma mai ɗakin ya kare ɗakin a lokacin da babu kowa ma a cikin ɗakin. Dukkan mutanen garin Makka kwansu da ƙwarƙwata su sai da suka bar cikin ƙwaryar garin Makka, ba ma gidajen suka shiga ba, daji suka koma dan sun san ruwan bama-baman da Allah zai yi. Allah zai yi ruwan bama-bamai, sun sani. Suka tattare suka bar garin, babu kowa a cikin ɗakin. Abraha ya ce to kun ce akwai Allah shi zai kare shi ɗakin? Suka ce ƙwarai. Ya ce ku fita ku bani waje da Allah ɗakin. Shikenan suka fita suka ba shi waje. Allah ya ba mu labari kaka kare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil فجعلهم كعصف مأكول.
Lokacin da kaga Abraha ya zo ya nemi ya ƙwace ɗakin, Allah ya bashi wani abu kaman ya gana da dama. Lokacin mushrikan garin Makka ba fa Allah suke bautawa fa, amma saboda suna ba wa ɗakin kariya, ya sun bar ɗakin, Allah maɗaukin sarki ya tare wa ɗakin faɗa. Allah ya ƙara maida musu ɗakin duk da ba Allah suke bauta ba, ballantana ko mai bauta wa Allah ɗakin? Wa ya kamata a maida wa ɗakin? Shi sa Allah ya ce alam tara kaifa, shin baka gani ba ne ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yaya ubangijinka yayi da ma'abuta giwa? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, shin Allah bai sanya makircin su cikin bata ba? Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya turo musu wasu tsuntsaye jama'a jama'a. Idan Allah zai kashe bawa, wallahi kada ka yi tsammanin sai Allah ya turo malaika Jibrilu. A'a, su da Allah da ya ɗauko giwa a matsayin ababen hawa mafiya girma, ba wani raƙumi ba, ba doki ba, ba alfadari ba, ba jaki bai ɗauko giwaye, sai Allah ya ce to ni ba da wani babban abu zan kashe shi ba, barin kashe shi da tsuntsaye kaman kanayi. Ta ina za ka fara tunanin tsuntsu ya tunkari giwa wajen faɗa? Amma dan Allah ya nuna masa cewa Allah ne yake gudanar da komai, sai Allah ya ce muka tura masa tsuntsaye jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin min sijil. Allah ya ce wannan tsuntsayen suna jifan su da wasu duwatsun laka na wutar sijil, wutar jahannama. Idan tsuntsu ya jeho maka dutse a kanka, dutsen zai shiga ta tsakiyar ƙolo kwakwalwarka ne, kuma baya sauri, zai dinga tafiya a hankali yana fafe ma ciki ne, sai ya maida ka vacuum, cikinka zai zama kwararo. Inda za ka leƙa mutum ta kanshi za ka hango dubararsa, kuma a hankali yake tafiya, kuma da ranka baka mutu ba. Mutum yana kan giwa haka wannan dutsen ke tafiya yana kashe mutum, yana ƙona shi, yana buɗe hanya har ya fita ta dubararsa ya shiga ya kashe giwar ma. Allah ya ce faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya ce sai muka maida su kaman wasu karmami da aka riga aka cinye abin jikinsa. Nasara lokacin da Yahudi lokacin da na suka yi ƙoƙarin a lokacin da Nasara suka ƙwace Baitul Maqdis suke yin ta'asassu a ciki. Su Nasara sun taɓa kwatan Baitul Maqdis a hannun Yahudu, suka dinga ta'asassu a ciki. Allah ya ce a'a, ɗaki na ba zai zama cikin wannan yanayin ba. Allah ya turo musu Jalut ya kashe su gaba ɗaya, ya kama matansu da yaransu a matsayin bayi. Shine abin da Allah ya ba mu labari cikin suratul Isra aya ta 4 zuwa aya ta wa qadaina ila bani Isra'ila.
وقضينا إلى بني إسرائيل
Fil kitabi.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
فإذا جاء وعد أولاهما
فإذا جاء وعد عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'il, haƙiƙa mun hukunta banu Isra'ilawa fil kitabi cikin littafin su, la tufsiduna fil ardi marratayn. Allah ya ce za ku yi barna a ban ƙasa sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi zalunci zalunci mai girma. Fa idza ja'a wa'du ulahuma, Allah ya ce idan alƙawarin na farkon su yazo, ba'athna alaihim ibadan lana, Allah ya ce za mu kawar da su daga Baitul Maqdis. Alƙawarin farko in yayi, Allah ya ce za mu turo wasu bayinmu uli ba'asin shadidin, masu tsananin ƙarfin yaƙi, fajasu khilal diyar. Allah ya ce za su ƙwace garin gaba ɗaya, su dinga ma yayyawo a cikin gidajen, tabbacin babu kowa. Wa kana wa'adan maf'ula. Allah ya ce alƙawari ne da wallahi sai na aikata shi, amma yi shi ya riga ya wuce. Idan mun fahimci cewa bai halatta, bai dace a hana bautar Allah a masallaci ba, bai dace a hana ambatan Allah a masallaci ba, to abin da ya fi dacewa shine a ambaci Allah a masallaci. Tunda Allah ya hana a hana, to kuma yana so kenan a raya masallacin da ambatansa. Wajen rayawa karatun Qur'ani, tafsirin Alƙur'ani, karatun fiqihu, karatun hadisai, kan gane ai abubuwa da suka shafi addini, a dinga kula da masallacin, ana gyara shi, ana tsaftacewa, ana sa turaren wuta, ana raya shi. Allah ya ce haka nake so, kuma tunda na ƙwace a hannun arna na baku. Wannan shine dokar Ubangiji ga muminai. Allah ya ce kuma duk wanda kaga ya dage yana ƙoƙarin raya masallaci wajen karantarwa, ko zuwa yayi karatu ya koyi karatu, ko zuwa yayi karatun Qur'ani, ko ya zo yayi tasbihin sa a ciki, ko ya nafilar sa a ciki, Allah ce ko ya zo yayi shara, ko ya sa turaren wuta, ko ya share tautau, yana dai kula da rayuwar masallacin. Allah ya ce ka gane kai da shi ba ɗaya bane, ya fi ka imani. Tauba aya ta 18.
إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ya ce innama lil hasr, Allah ya ce ka san da cewa fa kadai ya'muru masajidallah, masu ɗaukan ɗawainiyar raya ɗakin Allah su ne wadda man amana billahi, wadda farko sun yi imani da Allah, wa aqama salata, suka tsaye da sallah, wa ata zakata, suka bada zakar dukiyarsu, wa lam yakhsha illa Allah, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Fa'asa, Allah ya ce ana fatan wannan masu kula da masallatan, fa'asa ula'ika, ana fatan wannan tawaga da ke kula da masallatayyan, an yakunu minal muhtadin, su zan cikin bayin Allah shiryayyu. Allah ka sa muna cikin bayin ka shiryayyu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari a Kitabul Masajid, babul khadami lil masjidi, hadisi na 460, yana ma cikin Sahih Muslim hadisi 956 daga Abi Huraira, yace annamra'atun aw rajulan kanat taqummul masjida. Abu da yake akwai wani mutumi ko dai wata mata ta kasance tana gyara masallacin Annabi, ko shi mutumin yana gyara masallacin Annabi, ya share, ya yi fikin fikin, ya gyara masallacin fefes fefes. Kwana biyu sai Annabi ga masallacin ya ɗan yi datti haka, ba a share ba a gyara ba. Annabi sai ce ni hala ina mutumin nan ko matan nan da ke kula da sharan masallaci na da gyaggyara tsaftar sa? Aka ce ai ya manzo Allah ba ta da lafiya. A wata riwayar da ke cikin Sahih Muslim ma matar baka ce, bakar mata ce, ba ma balarabiya ba ce. Manzo Allah sai ce me ya faru? Aka ce ai ba ta da lafiya ya manzon Allah. Annabi ce ayya kwana, aka ce ai kwana kaza tana kwance ba ta da lafiya. Annabi sai ce idan ta rasu ku tunatar da ni, ku gaya mu, ina so mata sallar gawa. Matar da za ta rasu cikin kaddarawa Allah sai ta rasu da daddare. Sabai kuma sun tuna manzo Allah ya ce asri'u bil janaza, ayi gaggawa wajen yin jana'izan mutum. Sabai suka ce to a taso annabi ne ko kaka? Wasu suka ce a taso shi, wasu suka ce a kar a taso shi. Wanda suka ce kar a taso suka yi rinjaye, ce annabi ya yi hidima da mutane, ya gaji, zai huta, ya yi tattauna, a bar shi ya huta. Kuma da sallah mu je binne ta daga safe da safe ma ga ya mara. Ana sallah asuba annabi da ya juyo sai ya ce ya labarin matan nan mai mun sharan masallaci? Sai aka ce ai ya manzo Allah ta rasu. Annabi ya ce yaushe? Ya ce jiya da daddare. Ya ba ku gaya min ba?
Suka ce kaji kaji ya maki Allah. Manzo Allah ya ce ku tashi ku je ku nuna min kabarinta. Aka zo aka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabarinta. Fa kabbara alaiha arba'an. A take manzo Allah ya mata kabbara kan kabarinta guda huɗu. Manzo Allah ya mata sallar gawa, wannan sahabbai suna bin shi a baya. Manzo Allah ya ce asali da kan na mata wannan sallar, duka mutanen makabartan nan kabarurrukan su cike suke da duhu wulik. Albarkacin na mata sallar nan duka kabarurrukan da ke ciki Allah ya haskaka musu. Qurtubi a cikin Aljami da Ahkamul Qur'an, juzi na 2, shafi na 65, ya ce akwai wasu ka'idoji da za mu fahimta kan masallaci a wannan ayar. Yace abu na farko shine ba a rusa masallacin Allah. Kuma idan buƙata ta sa aka buƙaci a rusa masallaci, ya ce to a sani gurbin masallacin na masallaci ne. Abin da ke ƙoƙarin faɗa shine muƙaddara wannan masallacin sai gwamnati ce za ta yi titi a layin nan, to za ta tada masallacin nan. Idan yanzu ana compensation, in gwamnati ta ba da miliyan 5 a madadin compensation na masallacin nan, ba wanda ya gina masallacin nan zai ci ga account nan ba na ku samun ba. Za a ɗauki kuɗin ne a nemi wani filin sai a ƙara gina masallacin don kuɗin da masallaci ne. An gane? Sannan ba a so kuma a gina masallaci don ya zama cutarwa ga wani masallaci. Misali ga nan muna da masallaci, a jikin mun nan wani sai zuci shi ma zai gina masallaci da nufin ya raba kan al'ummar musulmai. Musulunci ya hana, ba a so. Yana daga cikin rusa masallaci saboda zai zama an ɓata guda biyu, ɗaya bai rayu ba. Sannan yake cewa idan kuma aka samu birni bai da girma sosai, ɗan ƙaramin ƙauye, to ba a so a yi masallacin juma'a guda biyu. Ya zama ɗaya za a yi saboda dukkan mutanen su taru a waje guda, in dai ɗayan bai musu kaɗan ba, saboda raba masallaci raba al'umma ne. Sannan ba a so a masallaci guda a samu limamai guda biyu da za su dinga jam'i biyu. A ce yanzu ni liman ne zan ja sallah a masallacin nan, malami bai yarda da sallan mu ba da tawagarsa, in mun gama ya shigo ce to jama'a sahu sahu sahu, su ma su sallah. Yana daga cikin rusa masallaci da ayi al'umma ɗaya ya da ayi al'umma ɗaya gwanda ayi biyu. To kaga wannan yin biyun kamar rusa masallacin ne yayi. Fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. A haɗu waje guda. Allah sai ya ce lahum fid dunya khizyun. Allah ya ce suna da kaskanci a gidan duniya. Qatada yake cewa kaskancin da mushrikan garin Makka suka fuskanta tun a duniya kan aje lahira shine Allah madaukin sarki ya ba manzo Allah daman kashe dukkan wanda ya fito yaƙi. Ya kashe su a Badar, ya kashe su a Uhudu, ya kashe su a Hudaybiya, ina ya kashe su ga yaƙi yaƙi Hunain da Annabi ya dinga yi. Wannan tozarci Allah madaukin sarki na musu hannun manzo Allah a duniya, wadda kuma bai je filin yaƙi ba kafirin amana, shi kuma ya tozarta wajen ba da jizya. Shi yasa Allah ya ce illa an yudil jizyata an yadin wa hum saghirun. A wulaƙance Allah ya ce lahum fi dunya khizi, an wulaƙanta su. As-Suddi ya ce shi kuma abin da yake fahimta lahum fi dunya khizi ɗin nan, ya ce zuwan mahadi ne. Muna jin labarin mahadi ba, wanda ake cewa mahadi mai dogon zamani. Mahadi ne zai zo ya buɗe Umuriya, ya buɗe Rumiya, ya buɗe Qustantiniya. Yace a lokacin zai wulaƙanta mushrikai da kafirai da kowa. Yace wannan wulakanci shi Allah yake nufi za su fuskanta. Wanda kuma a zamanin manzo Allah suke, Allah ya wulaƙanta su a gaban manzo Allah wajen fathu Makka. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa wannan ayar ta karantar da mu cewa da masallacin harami da wadda ba na harami ba dukkan su ɗakin Allah ne. Wa man azama man mana'a, sai ce masajidallah. Asali ana magana ne akan harami, amma sai Allah ya kawo abin dukkan ma masallaci. Wannan ɗakin Allah ne, wancan ɗakin Allah ne, na Makka ma ɗakin Allah ne. Da haka masallaci ya gaba ɗaya duka ɗakin Allah ne. Sannan kuma wannan aya ta nuna mana cewa dukkan wani kafiri ba a yadda ba, ko da wasa da ɗai ba a yadda ya shigo masallaci ba, ba su. Kuna da magana da wani kafiri, to ba a yadda ka shigo da shi masallaci ba, sai dai idan har saƙon Allah yake so ya ji. An gane? Wannan an ba manzo Allah dama a cikin suratu Bara'a. Idan har wani mushriki wa har mai shirkin su jaraka fa ajiru hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Wannan wani abu ne daban. Mutum ne ya zo, wani pastor ne, a wani ingozi ne, wani okeci ne, wani arne ne, yana so ya musulunta, amma ya ce yana so ya ji saƙon musuluncin tukwai da ka'idojinsa. Ya kace to ba laifi, shigo mu zauna. A nan maganan addinin za ku yi ci gaban addini ya halatta a yi a masallaci. In ya gamsu ya karɓi kalmar shahada, bai gamsu ba ya cika rigarsa da iska ya ƙara wuta.
Amma wani abu ya shigo da arne masallaci ba so. Shi yasa Ibn Baz ya ce ko gyaran lantarkai na masallaci, matuƙar akwai musulmin da iya, haramun ne arne ya shigo masallaci yayi, ba a so. Allah madaukin sarki yayi alƙawari ga mu'mine kuma ya cika. Ko da ya kake ganin masallaci ya ƙwace a hannun musulmi a ko ina yake, alƙawarin Allah ne watan wata ne zai dawo hannun musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Jaziratul Arab, yankin Larabawan ma gaba ɗaya, Annabi ya ce ba ma cikin harami ba, arne ba ma ya shiga harami ba, tsibirin Larabawan ma gaba ɗaya manzo Allah ya ce ba zan yadda addinai biyu su rayu a wajen ba. Ballantana tsautsayi ya sa wata ran a zo ɗakin harami a sake bautan gunki, Annabi ya ce ba zan yadda ba. Lokacin mulkin Sayyidina Umar ya kori Yahudu, ya kori Nasara a cikin tsibirin Larabawa gaba ɗaya. Sannan Allah madaukin sarki ya tsara haka saboda a tsaftace gurbin da ɗakin Allah mafi tsada yake da kuma gurbin da aka haifi annabinsa sallallahu alaihi wasallam mafi girma cikin dukkan annabawa. Sannan wannan yake nuna mana kuma dukkan mutumin da yake so ya rayu a duniya cikin rufin asirin Allah, to ya roki Allah ya tsare shi daga tozartan duniya. Kada kana cewa a to tozarci ba na duniya ba ne kawai. Ka roki Allah ya tsare ka da tozarcin duniya. Kaji tozarcin duniya babban masifa ne. Ruwaya ta tabbata daga Busr bin Artat, yana cikin Musnad Imam Ahmad, Busr bin Artat, hadisi na 17628, a Tabarani a cikin Al-Kubra a 1197, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan addu'a, yana cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, ya Allah ka kyautata ƙarshen mu a dukkan lamura, wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah, Allah kuma ka tsare mu. Annabi ne fa yake cewa Allah ka tsare mu daga tozartan duniya da kuma azaban lahira. Kada ka ce a na tozarta ba a duniya ba ne. In kana mumini musulmi, ka roki Allah tozarcin duniyan ma Allah ya tsare ka. Allah ka tsare mu da abin da zai tozarta mu a duniya, ballantana kuma a lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.